Tafaddal, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu ranar Asabar 23 ga watan Ramadan, da huɗu ko? 24 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 15 ga watan April shekara 2023, shekara ta miladiya. To kafin mu fara tafsiri, wancan kwana 'yan kwanakin nan da muka karanta aya ta 15, man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dalla fa innama yadullu alaiha wa la taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Wani bawan Allah yake cewa ai wurin ƙarshe wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, ba mu karanta tafsirin shi ba, a yi sharhi ba. To nan malaka cewa wa ma kunna mu'adhibina ahadan, wato ba mu kasance muna azabta wani mutum ba hatta nab'atha rasulan yubayyana lahu ma yajib alayhi, ya bayyana mishi abin da yake ya wajaba gare shi. Wato Allah bai azabta mutane sai ya aiko musu sako. Amma haka kawai Allah ya azabta mutane ba tare da ya aiko musu manzanni ba kuma suka saba, to Allah bai yin haka. In kaga Allah ya azabta mutane, to lalle ya aiko musu manzo ko mai gargaɗi. Amma kawai ya azabta mutane ba tare da wannan gargaɗi ba, Allah ba yin haka. Wannan yasa kenan ba a yi ma mutum hukunci da wata dokar da lokacin da yi laifin babu wannan doka. Mutum bai lokacin ya yi laifi ba doka, domin ba a mai gargaɗi ba cewa kada ka yi, sai daga baya kawai a zo kuma a kama shi a mai hukuncin sabuwar doka. Wannan babu shi a addinin musulunci. Allah ya kiyaye mu. To Allah yake ce muna zalika, wato wancan hukunce-hukuncen da aka gaya mana wanda aka fara, thumma aqaba ala ma taqaddama fa qala. Yanzu Allah ya ci gaba yana akan abin da ya gabata, sai Allah ya ce muna zalika mimma auha ilayka rabbuka ya Muhammad. Wato yana daga cikin abubuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin mimma, yani daga cikin abubuwan da aka maka wahayi. Waye maka wahayi? Rabbuka, ubangijinka, min al-hikma, na hikima, min ash-shara'i, wato shari'o'i, allati lam tunsakh, wayanda yake ba shafe su ba. Wayannan abubuwan da aka faɗa ake haramta wa mutane ko ake umarnin su da su, wannan ba shafe su ba. Zakaraha fi 18 aya. Allah ya ambaci wayannan hukunce hukunce a ayoyi 18. Awwaluha la taj'al ma la taj'al, ko kada ka sa ma Allah ilahan akhar, kaka sa tare da Allah wani Allah na daban, zuwa ƙarshen aya. Wa zakaraha fi tawrati fi 10 ayatin. Amma a Taura aya 10 ne, amma da ya zo Qur'ani sai ya kara mana takwas akan na Taura. Na Taura shi ne ake kira Ten Commandments, wayannan umarni guda 10 na cikin Taura. Wa akhiruha, ta ƙarshen shi kuma, wala tamshi fil ardi maraha, kake tafiya cikin ƙasa kana mai takama, mai girman kai. Wa man fi mimma auha ilayka, man din da ke cikin mimma Littab'id, wato yana daga ɓangare daga cikin abun da aka maka wahayi, li'anna hadhihi ba'du ma awhahu Allah ilayhi, domin yana cikin ɓangaren abun da Allah ya mai, ba dukan komai da aka mai wahayi ke cikin wayannan umarni ba da hani. Ta'ala linabiyyi, wato wanda Allah ya mai wahayi, Allah maɗaukaki, zuwa ga annabin shi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma ya ce wala taj'al ma Allah ilahan akhar fatulqa fi jahannama maluman madhura. Kada kuma ka hada tare da Allah wani ubangijin da ake bautawa har a jefa ka cikin jahannama kana wanda ake zargi kuma wanda ake wato watsi da shi, matrudan an rahmatillah, wanda yake Allah an yi watsi da shi daga rahama Allah, an nisantar da shi daga rahama Allah, ko an kore shi daga rahama Allah. Wa fi takrarihi, da Allah ya ƙara cewa wala taj'al ma Allah ilahan akhar, an ƙara maimaitawa, tanbih, wannan fadakarwa ne ala anna tauhid, cewa tauhidi nan fa mabda'ul amr, shine farkon al'amari tauhidi, wa muntaha, kuma shine ƙarshen al'amari. Fa inna man la qasda lahu, wanda yake bai da niyya gare shi, batala amalu, aikin shi ya lalace. Wanda bai da niyya, bai nufinci, wato nufinci tauhidi ba, la amala lahu, ko batala amalahu, aikin shi ya lalace. Wa man qasada bi fi'lihi, wanda kuma ya niyya da aikin shi, aw tarki, ko kin yin aikin shi, ya nemi wani ghayr Allah, wani Allah ta'ala maɗaukaki, da asaihu, aikin shi ya bace, ya tozarta. Ma'ana kenan karɓan aikin ka ya dogara ga niyyar ka na yin tauhidi ko kusantan tauhidi. Wa ala annahu ra's al-hikma, kuma haka nan tauhidi shine ainihin kan hikima, domin kuma yana da kai kan hikima shine wannan tauhidi. Wa malakaha, da kuma mallakanta. Wa rattabaha alaihi awwalan, kuma Allah ya jeranta akan wannan na farko, la taj'al ma Allah ilahan, ma huwa aqibatu shirki fi dunya, abin da ke ƙarshen wato ƙarshen aqiba ta shirki a duniya. Wa thaniha, wannan ta biyun nan kuma, ma huwa natijatuhu, wanda zai zama shi ne sakamakon shi fil uqba, a ƙarshe, wato ran tashin kiyama. Fa qala fatulqa, shi yasa Allah ya ce za a jefa mutum cikin jahannama maluman, yana wanda ake zargi, talumuhu nafsuhu, nafsuka, wato ran wanda aka jefa yana zargin shi, madhuran mub'adan, wanda aka nisantar, min rahmatillah, daga rahmar Allah ta'ala. Walamma amara bit tauhid, to da Allah yayi umarni da ayi tauhidi, wa naha an ithbat sharik lahu, kuma ya kore cewa babu wani abun abokin tarayya tare da shi, atba'ahu bi dhikri fasadi tariqatin, kuma Allah ya biyo da yanzu da nuna lalata ko gurɓacewan tariqa wanda yake man athbata alwalada lahu, wanda yake ya tabbatar da cewa Allah na da ɗa ta'ala, ya ɗaukaka, la siyama an yakuna dhalika alwalad akhass alawlad inda qa'il, haddi ma ya kasance wanda ya jingina ɗa zuwa ga Allah, shi kuma sai jingina 'ya'yan da shi a wurin shi, shi kan shi su ne ba su da girma da daraja kamar waɗanda yake so, wato ya jingina wa Allah 'ya'yan kuma ya jingina musu mata, alhali shi bai ganin mata da wannan daraja da kima. Faƙala, sai Allah ya ce:
أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما.
To sai Allah ya ce afa asfakum, shin Allah zai zaɓe ku, yani akhlasakum ya ahla Makka, ku ƴaƴan mutanen Makka, rabbakum bil banin, shi ya keɓe ya baku maza, wattakhadha min malaikati inatha, shi kuma in zai ɗauki ƴaƴa sai ya ɗauki mata, banat nafsihi bi za'mikum, kamar yadda kuke rayawa. Hatta in Allah zai baka ƴaƴa maza ya baku, amma shi in ya zo ɗauka sai ɗauki mata, alhali ku ba ku son matan nan. Innakum lataquluna, lalle ku kuna faɗan abu, qawlan, wata magana, aziman, babban magana, bi idafatil aulad, inda kuke jingina ƴaƴa zuwa gare shi, ilaihi, wa hiya khassatun bi ba'd al ajsam, domin ko wannan jingina ƴaƴa zuwa ga alai wannan abu ne wanda ya keɓu da wa'yansu jukkuna, wato jiki, kuma ba za ku iya cewa Allah jiki ne irin naku balle buƙaci yaro, da sur'ati zawaliha, domin ko saurin gushe wanda take yi. Thumma bi tafdili anfusikum alaiha, sannan kuma na biyu kuka fifita kanku akan shi Ubangiji, Haisu tajaluna lahu ma takrahun, ku sa mishi abin da ku kuke karhantawa, wato ku sa mishi mata, ku ku ɗauki maza. Thumma bi ja'alil mala'ikati alladhina hum min ashrafil khalqi adwanahum, sannan kuma kun mai da mala'iku wanda yake su ne mafi daraja, su ne daga ciki da ya ce min ashraf, daga cikin mafi darajan halittun Allah, kuka sa su su ne ƙasa, domin kun ce mata ne, domin an maza sun fi akan mata. In har za ku ce mala'iku mata ne, kamar kun rage musu kuma daraja a idonku, domin kurinku namiji ya fi mace. Shi na Allah ya ce walaqad sarrafna fi hadha alquran.
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا.
To Allah ya ce walaqad sarrafna, lalle mun bayyana, tasrif wato Allah ya daki daki bayani, fi hadha alquran, a wannan qur'ani, min al-amthal, na misalai da yawa, wal wa'd da wa'adi, wal wa'id da kuma tsoratarwa, liyadhakaru, domin ko su tuno, yani yatta'izu, su ɗauki wa'azi. Wa ma yaziduhum zalika, amma duk wannan misalai da aka bayar baya ƙara musu komai illa nufuran anil haq, sai ƙara nisantar da su da gudu daga gaskiya. Wato Allah da duk wani misali da Allah zai bayar, Allah ya bayar da shi cikin Qur'ani. Wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsan tafsira. Ba wani misali da za su zo sai Allah cikin Qur'ani kuma ya zo da misali wanda yake zai bayyana gaskiya. Amma ba abin da ke ƙara musu bayanin Qur'ani illa nufura, sai ƙara gujewa Qur'ani. To qul.
قل لو كان معه آلهة كما تقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا.
To sai Allah ya ce mishi qul lahum, ka gaya musu, law kana ma'ahu, ay tare da ya kasance tare da Allah akwai alihatun, alloli wanda ake bautawa, kama ta kuluna, kamar yadda suke cewa, idan labtaghaw, yani talabu, da sun nema, ila dhil arsh, za sun nema zuwa ga mai al'arsh, ay Allah, sabilan, wani hanya, hanyar da za su nema, li yaqtuluhu ala adatil mulukid dunya. In dai akwai wayansu alloli ga sunan da yawa banda Allah, lalle da sun nemi hanya zuwa ga Allah su ce ba to tunda mu ma alloli ne, bari mu kashe wancan, kamar yadda al'adar sarakunan duniya suke inda ta'addudihim, lokacin da za su taru a wuri. Wa qawluhu idha ila dhil arsh, da Allah ya ce ila dhil arsh, labtaghaw ila dhil arsh sabilan, isharatan ila istihalati muharabati dhil arsh. Wannan ishara ne cewa bai yiwa mutum yaƙi wanda ke ya mallaki al'arsh, ai malaka kullul makhluqat, tunda wanda ya mallaki al'arsh ya mallaki dukkan halittu. To nan Allah ya ce da ya kasance akwai wasu alloli, ai da sun nemi hanya su ga lalle sun lalata mulkin ubangijin da muke bautawa. Wannan ya nuna kenan shi kadai ne. Anbiya ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Da ya kasance cikin sammai da ƙasa akwai alloli banda Allah, wato wasu daban tare da shi kenan, la fasadata, da sama da ƙasa sun lalace, domin wayannan allolin za su yi ta faɗa, wannan ya ce ni ne, wannan ya ce ni ne, wannan ya kawo halittun shi, wannan ya kawo halittun shi, kamar yadda sarakuna suke faɗa. To ashe tun da kaga sama ta zauna lafiya, ƙasa ta zauna lafiya, to babu ila illallah, Allah ɗaya ne kaɗai. Domin ku da akwai wani ba shi ba, da ana na ana ta rikici a cikin sammai da ƙasa, amma kaga ga sunan Allah ya yi su, wanda ya nuna babu ba, wanda ya nuna ishara ne. Wannan dalil mantiki, hanya ne yanda Qur'ani ke ba mu ta hanyar mantik, kai tunani ka gane cewa fa Allah nan guda ɗaya ne. Duk wanda ya tsaya da kanshi, ya tsaya ya tunani, ya yi zurfin tunani, ya duba makhluqat, yadda Allah ya halitta abubuwa, ya ga abubuwa ko ina zai ga tambarin Ubangiji, kuma zai ga alamun shi. Kun ga kenan ashe wanda ya tsaya ma da tsintsan tunani zai samu shirya cewa akwai Allah da ya kamata ya bautawa. Allah shirya da mu. Subhanahu.
سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا.
Subhanahu, wato tsarki ya tabbata gare shi, wa ta'ala, kuma ya ɗaukaka, amma ya kuluna, akan abubuwan da suke faɗa game da shi, uluwan kabira, wato sama mai girma, a masdar subhanahu ya tanzihan lahu, tsarki ya tabbata gare shi, wa ta'ala ma yaquluna bil ya'i wa quri'a bit ta'i, ko ta'ala amma taquluna min ash-shuraka, abinda kuke cewa kuna jingina cewa yana da kishiyoyi, kuma ya ɗaukaka ɗaukaka mai girma, yani masdar waqi mawqi' ta'ala wa burhan ala nafi sharik lahu. Wannan kuma dalili ne cewa Allah bai da wani abokin tarayya cikin abun nan. Wata rana wani mutum khatib ya zo yana wa'azi, sai ya ce insha Allahu wa rasuluhu, insha Allahu wa rasuluhu, in Allah ya so da manzon shi. Sai annabi ya ce bi'sal khatib anta, tir, kai baka iya magana ba, zaka haɗa ni da Allah ne, da zaka haɗa ni da Allah kishiya, ka ce bi'sal, ka ce bi'sal, ka ce insha Allahu wa insha rasuluhu, ka raba wannan a jumla ɗaya bai so haka, ka haɗa bawa da abun nan, wai bai halatta. Wato ba mai kaskantar da Ubangiji sai mushriki. Kuma su suna ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya fi tawadu'i kama annabi alaihi salatu wasallam. In abu ya zo game da tauhidi baya wasa da shi ko kaɗan. In abu ya zo tauhidi kamar annabi Ibrahim, dama an ce fattabi millata Ibrahim, ko ka bi milla na Ibrahim hanifa ma kana minal mushrikin. Ya bi ko millan annabi Ibrahim na rashin shirki. Annabi Ibrahim lokacin da mutanen shi da hadda baban shi suka ci a ƙona shi a jefa shi wuta, sai mala'ika Jibril ya zo. Kun ga dai Jibril ɗin nan duniyar nan gaba ɗaya zai iya juya ta. Ya ce hallaka haja, kana da buƙata? Ya ce min kala, in dai kai ne ba na bukatan, ban bukatan taimakonka. Wurin wake neman taimako? Wurin Allah. Shine tauhidi. Ni mamaki wai yadda muka lalace. Ashe gaskiya wani lokaci nakan ɗan ga mun tsananta cewa mutane wai a raba masallaci don wannan, da ina ganin tsananin yayi yawa, sai yanzu na fahimta ashe lalle mushrikai ne ba a bin sallah. Wallahi mushriki ne duk wanda ya ce zai ɗauko annabi bai da shi siffar Allah, ya ce ana neman isti'ana da shi, wallahi mushriki ne, ba a bin sallah, in yanka ba a cin shi, ba a auren shi. Wai abin ya zama abin nan, kuma wallahi ba inda za su nasara. Wai kuma suna cewa muna da yawa, yawan banza ne, wallahi yawan banza ne, yawan mushrikai ne. Abin ya kai haka. Sannan malaman nasu manyan su shiru. Nan ake wani mawaƙi yana cewa lam yalid wa lam yulad, yana cewa shugaba Allah su shi ma lam yalid wa lam yulad yana waƙa. Kun ji malaman sun ba da raddi? A taɓa ubangiji, a taɓa tauhidi, duk bai dame su ba. In dai ka taɓa shehunansu shikenan. Maganan ma wai in an taɓa annabi suna ji duk ƙarya ne, suna laɓewa ne. Wato annabi ya zama musu garkuwa, in sun kawo nashi sai su laɓe da shi, suna garkuwa da shi. Domin sun san da annabi yake da daraja a duniya da lahira, inda ke daraja da girma a gaban mutane, sai su laɓe da shi. Ba wai son shi suke yi ba, kamar wanda ya rubuta littattafan su gashi nan, waliyansu sun fi annabawa, sun fi mala'iku. Muna zaune da mushrikan mutane. Wallahi Allah zai iya halaka mu fa da wannan abu. Allah zai iya halaka mu. Ana tauhidi kasan nan da Sheikh Usman Dan Fodiyo ya tauhidi nan, sannan Allah zai fitar mana da ƙungiya ma ta tashi ba lungun da bata shiga ba bayan Allah nan. Wani yanzu zaka tambaye shi a ce nan shekara 35 ka taɓa yin wata ɗaya cikin iyalin ka zaune? Bai taɓa yi ba. Amma kai ka duba halinka, kullum kana cikin iyalinka, amma mutanen nan suna can ƙauye da ko'ina suna koyar da mutane la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah a cikin ƙasar nan. Sannan kuma a samu wayansu wai dan dai kai adawa su ce wai a'a suna haɗa Allah da wani. To subhanahu wata'ala amma yaqulun uluwan kabiran. Allah ya tsarkako akan abin da suke cewa ba a neman taimakon wurin wani sai wurin Allah shi kadai. Allah shirya da mu. Tusabbihu lahu.
يسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن.
وبحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
To Allah ya ce tusabbihu lahu, yani tunazzihuhu as-samawati as-sab' wal ard. Sammai guda bakwai ɗin nan, samman nan guda bakwai, dukkan sammai da bakwai nan ko wal ard da duniyan nan, wa man fihinna, da kuma wanda ke cikin su. Nan sai Allah ce wa man fihinna, da wanda ke cikin su. Nan kuma yawanci Larabawa in sun ce man ana maganan aqil, mai hankali. In sun ce ma ana magana abin da yake a abubuwa da ba su da hankali. To da wanda ke cikin su na mala'iku da mutane, in an faɗe su an wadatar da wanda ma ba su da hankali. Wa in yani ma min shay'in, babu wani abu min al-makhluqat daga cikin abubuwan da Allah ya halitta, illa yusabbihu mutalabbisan bihamdihi, sai yana ma Allah tasbihi, tasbihi tare da godiyar shi, da godewa Allah. Ai yaquluna subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Shi yasa duk cikin zikiri mutlaqan, duk wani zikirin da zaka yi ba wanda ya kai subhanallahi wa bihamdihi, domin kowa komai na yi, kowa komai na yi, ko ya yi shi taw'an aw karhan, komai yana ma Allah tasbihi. Walakin me ya ce? Walakin la tafqahuna tasbihahum, amma ba ku fahimtar irin tasbihin su, li'annahu laysa bi lughatikum bal bi lughati la tafhamunahu, domin ba da yaren ku suke ba, da wani yare suke yi wanda ba ku fahimta. Ai wa li'annakum mahjubuna an sima'iha, kuma Allah ya muku sha maka shi, ba ku jin tasbihin. Wa hadha yaqtadi anna tasbih al-jamad, wannan ya nuna cewa tasbihin abubuwan da ba sa iya magana ma, jimad, ba su da rai ma, bilisanil maqal, da harshe suke yin shi, harshe na magana. Wa huwa allazi ikhtarahu, shine al-hazin, hazin shine ya zaɓe shi cewa komai yana magana ne da baki, yana cewa subhanallahi wa bihamdihi. Wa asbatahu bi ahadith al-muta'addida, kuma ya tabbatar da shi da hadisai masu yawa, huwa qaribun jiddan, kuma hadisan suna nuna eh haka zai iya yiwa. Wa qila, amma aka ce a an tasbih al-uqala, tasbihin masu hankali, bi lisanil maqal, da harshe na magana. Wa tasbihi ghairuhum, amma wani su wanda ba su da hankali, ba su da marai, min al-hayawan, na dabbobi, wal jama'a, da abubuwa da yake ga sunan ba su da marai, bi lisanil hal, ba wai da baki suke yi ba, da halin su suke tasbihi. Haisu tadullu tilkal makhluqat ala sani, yanda ko kowane abin da Allah ya halitta yana nuna wanda ya yi shi, wa qudratihi, da ƙarfin shi, wa latifi hikmatihi, da kuma yadda hikimar shi take da laushin irin ko ya ƙarancin abu zaka ga hikimar Allah. Fa ka anna tantuku, kamar dai ma tana magana ne bi zalika, da wannan abu. Wa yasiru laha bi manzilati tasbih, sai zama kaman tasbihi suke yi. Wal khitab lil kuffar, wannan magana ana yi ne daga kuffar, shin ba sa ganin sammai suna mai wa tasbihi? Wa hum la yafqahuna tasbihal mawjudat, alhali kuma su ba su fahimtar tasbihin da abubuwan da suke auke a duniya suke. Li'annahum asbatu lillahi shuraka, domin ku sun tabbatar wa Allah kishiyoyi, wa zaujan, da mace, wato Maryam ta ya uwar wannan, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah, wa waladan, da yaro. Wa hum ghafiluna an akthara dalail at-tauhid, domin ko sun gafalta da kan mafi yawan dalilai da suke nuna tauhidi wa nubuwa da annabci, wal ma'ad, da kuma cewa koma tashin kiyama. Innahu, aishi Allah ya kasance haliman, halim shine mai yawan hankuri, ghafuran, mai yawan gafara, haisu lam yu'ajilkum, bai gaggauta ba, bil uqubati, zuwa uquba ko. Wato da Allah ya ce duka komai yana mai tasbihi, shine nan wasu malamai suna ganin da ya ce yana tasbihi lakin la tafqahuna tasbihahum, cewa da baki suke yi. Ban suka ce a'a, ba da baki ba ne, komai yana da nashi tasbihi, domin ka duba komai, ko ƙwaro ka duba yadda Allah ya mishi fuka-fuki ya tashi ya gani, yana da ido ɗan ƙarami ya ga abu, shi ma ya ga irin da in ka duba domin yana nuna lissani cewa akwai wanda ya yi shi, shine tasbihin. To yanzu akwai wani abu da aka gane, duk wani abu da ka sani, duk wani abu da ka sani, ko dai yana zagaye-zagaye, tawafi, ko zabzaba, yana me za a ce zabzaba?
Tsalle tsalle.
Eh?
Tsalle tsalle.
Yana safa ko sassarfa, yana girgiza, Yanzu wani mota, irin manyan motan nan suka zo ta wuce, baka jin gidanka yana girgiza? To duk abin da ka sani yana girgiza. Ba wani abu a tsaye, babu wani abu a tsaye haka, babu shi. In haske ne, hasken nan yana tafiya ne, yana makarkata. In atom ne, electron na juyawa. Komai da kuka sani a duniyan nan babu wani abu tsaye tsit, babu shi. To shi ma nan ba tasbihi ba ne? To dole mu ji tsoron Allah, domin komai yana mishi tasbihi, amma ku ba ku fahimtar tasbihin shi. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana sallah ba wani abu wace tasbihi ce sallah da tahmid wa takbir. Sallah zikiri ce ta tasbih tahmid. Sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya nuna mana ce dawafi shi kuma kamar sallah ne, saboda haka shi ma dawafi ya zama tasbihi da dawafi shi ma zama tasbihi, tunda Annabi ya ce sallah tasbihi, sai kuma ya ce dawafi sallah ne, shi ma dawafi ya zama me? Wannan mantiki ne, shi ma ya zama tasbihi. To tunda kuma aka ce komai yana dawafi, ashe komai yana me? Komai yana tasbihi. Da watannin da rana da majarrat galaxy da komai da kuka sani, ba wani abu tsaye. Sannan ka mai da shi atom, atom din ma gashi nan dawafi suke, electron na zagayewa proton. Sannan kuma an gane komai energy ne. Misali ne, yaro mutum wanda ya zane, ɗauko fensiri da takarda, ya zana mota, ya zana gida matsalan, ya zana icen ya. Shin gidan nan da ya zana da iccen nan da ya zana da motan nan da ya zana, a kallo dai zaka ga wannan gida ne, wannan icce, wannan mota, ko? Amma a hakika akwai bambancin wannan gida da wannan iccen da wannan mota? Akwai bambancin su?
Ba mu gane.
Da fensiri ya zane, ya zana gida, ba gida zana ba, sai zo kuma ya zana iccenya, da me ya zana ta, sannan zo ya zana mai mota, ko? Akwai bambanci a hakikanin ɗabi'ar wa'annan abubuwan? Domin dukansu menene? Zanen fensiri, ko? To haka a halittun Allah babu bambancin zinari da dutse da ƙarfe, da kai kanka ma babu da bambanci. Kun gane yadda babu bambanci? Babu wani bambanci. Domin zinari, gold, in ka duba atom ɗin shi, electrons ne, a ce adadi kamar ban san ko nawa ba ne, a ce adadi electrons ne suke zagaye proton, shine gold. Iron shi ma wayannan protons din ne ke zagaye, wayannan electrons din ne ke zagaye proton, sai da adadin su ya bambantu da nan, a ce nan biyar, nan shida, ko? Carbon kuma a ce nan adadi kaza. Amma in ka koma atom level, babu bambancin gwal da ƙarfe da jikin mutum carbon, babu bambanci, sai yawan adadin electron inda suke dawafi. Saboda haka in ka wuce dutse, electrons ne suka wuce electrons. Kun fahimta? To Allah na da ƙarfi da ƙudura, don energy ne. Allah na da ƙarfi kamar yadda wannan rassa mai zanen nan gidan nan ma kawai sai ya goge shi ya sake mishi shakali, ko? To haka Allah zai iya controlling electrons kawai ya canja musu da umarni kawai, sai su shakkala kansu, zinare koma dutse, dutse koma zinare, da magana kawai. To fi sabilillahi, ubangijin nan shine za ku haɗa da mutane, mutum basha yana da jini, yana da numfashi, shi da za ku haɗa da Ubangiji? Wato ba san ma Allah ba ne wanda suke ba san shi ba, ba san kudurar Allah ba, sun zama dai kamar wayannan mushrikan da Allah ke cewa lakin la tafqahuna tasbihahu, ba ku iya fahimtar tasbihin da suke yi, amma komai da kuka sani yana wa Allah tasbihi. Allah shirya da mu. To wala ma qarana baina risalati Musa li bani Isra'il, da Allah ya hada yin muqarana ya kwatanta tsakanin risala Annabi Musa da wanda ke ya ba bani Isra'il, wa baina risalati Muhammad li bani Adam, wanda aka ba annabi shi kuma duwa ga dan Adam ga ba ɗaya ajma'in.
Munasaba yanzu ya zo munasaba ta yi daidai an yazkar lin nabi ma yahfazuhu, ya gaya wa annabi abin da zai tsare shi, wa yatma'inna qalbuhu, kuma zuciyar shi ta samu nasuwa anil qatl, da cewa ba za a kashe shi ba, kama kanat banu Isra'il taqtulu anbiya, domin ku bani Isra'il suna kashe annabawa. Ba'da Musa alayhi salam, sai Allah ya zo wato da aya ta nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallam wa'annan mutanen ba su iya cutanka da komai. Shine Allah ya ce:
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
To Allah ya ce wa idza qara'ta alquran, kai manzo in ka karanta alqur'ani, ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura, muna sawa tsakaninka da wa'anda ba su imani da ran tashin kiyama, muna sa wani hijabi, wato wani shamakaci, masturan. To wannan kalma masturan ɗin nan, nan ne tafsiri ya zama biyu. Sai malai ya ɗauki ɗaya kamar yadda Qurtubi ya tafi akai, kamar yadda Jalalain suka tafi akai. Domin wannan maganar Jalalain ne, ai masturan ai satiran laka anhum, wato wani hijabi za a sa wanda zai kare ka daga gare su, fala ya raunaka, ba za su ganka ba, idza aradu qatlika, in sun so kashe ka. To san shi kuma in ka mai da shi masturan, a'a, za mu sa tsakaninka da wa'anda ba su imani da ranar ƙarshe, za mu saka wani hijabi, amma hijabin ba a ganin shi. Kun gane? To nan in za a yi munakasha, in ka mai da masturan shine maf'ulan, ka mai da shi fa'il satiran, fa a nan akwai naqal min al-haqiqa ila al-majaz, wal haqiqa aula min al-majaz. Ba zuwa majazi sai an samu dalili mai ƙarfi, wa kuma ya zama ita haƙiƙan in ghair muhtamal, ba a iya ɗaukan ta haƙiƙa, dole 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 ka koma majaz. Misali, na ga zaki cikin mota, na ga zaki cikin mota yana tuka mota, ba cikin mota ba. In ka ce na ga zaki cikin mota, har yanzu baka da karina da ta nuna ba zaki ba ne, domin zai an ɗauko shi ko? To amma na ga zaki yana tuka mota, wato kaga jarumin mutum, kaga jarumin mutum, domin baka iya saurara zaki iya tuka mota. Wannan adam ihtimal zaki tuka mota, sai kamar yadda shi zakin na ana nufin jarumin mutum wanda bai da tsoro. Dole ne baka da makawa sai ka koma majaz. Amma in akwai filin majaz, to ba kuwa majaz. Misali, naga zaki cikin mota, a'a, wannan bai nuna jarumin mutum ba. Eh, kaga zaki an ɗauko cikin mota, dan zai yi a ɗauko shi ko? To ba a komawa majaz a ɗauko daga maf'ulin bihi a koma fa'il illa bi dalil. To me dalilin masu tafsiri suka tafi a ce akan wannan ne fala yarawnahu idza aradu qatlahu? Wal qur'an huna mutlaq, wato an sake ne fi ayi makan minhu, wato ba sai wani aya ba, duk inda ka karanta qara'ahu fa huwa hifzun an qatl, yana karewa daga kisa da kashewa, hifzun an qatl. Akwai ayan da zaka karanta a kasa kashe ka? Eh, da sahabbai ba su mutu ba ko? Wakila thalatha ayatul mashhurat, aka ce a'a, ayoyi ne guda uku mashhurat, minan Nahl wal Kahf wal Jathiya, wa hiya fi surati an-Nahl, ulaika alladhina taba Allahu ala qulubihim wa sam'ihim, cewa in mutum ya karanta wannan, wa fi suratul Kahf, wa ja'alna ala qulubihim akinnatan yafqahuhu, muka sa kuma zukatansu wani abun rufewa da su fahimce shi, wa fi Hamim al-Jathiya, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm, shin baka ga wanda ya riki son zuciyar shi shine Allah shi ba, kuma Allah ya batar da shi akan ilimi? Wayannan ayoyin. To wannan hadisi ne Ka'ab al-Ahbar shi ya bayar, shine cikin Isra'iliyat ko malam cikin Jawahirul, cikin nace Jawahir, cikin Radul Azhan ɗin malam yayi ƙoƙari iyakan ƙoƙarin shi cire duka Isra'iliyat da ke cikin Jalalain, ya kawo tafsirin da ya fi dacewa, ba maganan Isra'iliyin ba, magana ce sahiha ingantacciya. Amma mal asaf, ka san duk yadda kai, duk yadda kai, duk yadda kai, mace ta yi tankadi irin shinkafan mu ta da, sai ka samu tsakuwa. Shi yasa babu kamal sai Allah. La yatihi al-batil min bayni yadihi wala min khalfihi, sai mai sai Qur'ani. Isra'iliyat ne.
Shine ya ce li'annahu yasirukum fa kana Allah yahjibuhu bi barakati hadhihi al-ayat an uyun al-mushrikeen. Daga Ka'ab aka rawaito wannan. Wa fi al-Qurtubi, shi kuma Qurtubi ne ya kara, qultu, Qurtubi ne yake faɗa, wa yazdadu ila hadhihi al-aya, ana kara wannan ayoyin nan guda uku, awwal surati Yasin ila qawlihim fa hum la yubsirun, a ce lima fi sira, domin an rawaito a sira annahu sallallahu alaihi wasallam kharaja min baitihi, annabi ya fito da hijira, da ya fita daga gidan shi hijira, akhadha hufna, ya ɗauki damki min at-turab, daga cikin turbaya, fi yadihi, wa akhadha Allahu absar al-kafirin. Da Allah yana karanta surati Yasin kuffar, sai Allah ya ɗauke fisge ganin kafirai anhu da gare shi, fala yarawna, ba su ganin shi, faja'ala yansuru zalika turab, yana watsa wannan ko yana rarraba wannan turbaya ala ru'usihim, akan kansu, wa huwa yatlu haula al-ayat, yana karanta ayoyin nan na cikin suratu Yasin, wa lam yabqa minhum rajulun, ba wani mutum wanda ya rage, illa wa qad wada ala ra'sihi turaban, sai da yasa turbaya kan shi, thumma sarafa ila haythu arada an yadhhaba ko yansarifa ila akhirih. In kun ga intaha, ma'ani maganan Qurtubi ne bi ikhtisari, amma ya rage maganar, shi ma Qurtubi ya tafi haka, malin shi ma ya ɗauko wannan ya bi su a haka. To amma me a cikin Qurtubi din shi ma kan shi ya zo ya ce, ya zo ya yi magana ya ce waƙila, wannan cikin Qurtubi ne da malam bai kawo ba, alhijabul mastur, wannan hijab da ya ce hijaban masturan, yani taba Allahu ala qulubihim, wa wato Allah ne na rufe a zuciyarsu, hatta la yafqahu, hatta har ba su iya gane Qur'ani, wala yudriku, ba su iya gane ma fihi, abin da ke cikin shi, min al-hikma, da hikima. Qalahu Qatada, wannan shine tafsirin Qatada wal Hasan, su ne suka yi ce a ana nufin hijab ne mastur, hijab ne wanda ba a gani. Su sun tsaya akan zahirin Qur'ani min gairi naqal, a cire hakika mai da ita majaz. Yawanci duk inda kaga ayar Qur'ani an cire ta daga hakikar ta aka mai da ita majaz, yawanci sai kaga wani tafsirin da ya tafi akan hakikan. Inni mutawaffika, wani sun ce bacci, amma su ma zaka ga sun ce mutuwa ne, kamar yadda Malik ya ce. Shikenan bil istiqra sai na gane cewa Qur'anin nan fa in ya faɗi lafazi ka bar shi akan hakikar shi, kar ka mishi tawili, yana nan kan hakikar shi, kuma zaka ga tafsirin ya tafi daidai. Waj'alna ala qulubihim.
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
To kafin mu tafi, wayannan ayoyin ne da malamai sai su yi boka su rubuta ta cikin alaya, sai a ce maka layar zana, wayan ka saka ta ba a ganin ka. Anan suka ɗauko. To in akwai layar mutum ya ɓace, sannan shi kan shi Qurtubi ya kawo maganan wani yan bashi labarin haka a Sham, yana nan kulle, sai da yana nan kulle karanta ta zai samu ya gudu, aka bi shi, amma da ya karanta sai ya ɓace. In yana ɓata ba tun ma kana prison ɗin ba kawai in ka karanta su sai ka ɓace ko? To shi yasa kullum malam ya ce kullum kissa in kaga kissa ka bi ta da hankali zaka ga me wani ya karanta ya ɓace mana. Sannan kuma wani abu wani lokaci in ka duba abubuwan da suka faru, Allah na kare addinin shi ne, ko da yake tsakanin sahaba akwai hikima za ta zo ta bayyana da Allah ya sa su kai faɗa, akwai hikima don kuma ya kare addinin ne. Domin duk abin da muke yaɓawa masalan manzo Allah alaihi salatu wassalam, da su ne za mu yaɓa, inda sun tsaya ba su wannan faɗa ba, suka nuna su ma bashar ne, su ma mutane ne, su ma suna da huzuzun nafs, da Allah kaɗai ya zama mai da su wasu mala'iku muna bauta musu. A sai Allah ya sa suka yi faɗa, shaitan ya shiga tsakanin su suka yi faɗa, kuma aka zo. Amma duk kuma wani abu hikima Allah, bayan faɗan nan da suka yi kuma duk ɗan aljanna ne, domin wanda ya Badar Allah ya ce ka yi ma abin da kake so zaka shiga aljanna. Hikima ce. Tura wannan da suka zo suka dinga bin ƙasar musulmi suna ƙwace nan da daular Usman dan Fodiyo suka zo a yaƙin Sokoto minti 30 aka yi aka kare, domin su suna da bindiga Maxim gun, mu kuma da me muke yi? Da takobi. Na ɗaya kenan, in akwai maganin ƙarfe da bature bai ci Sokoto ba.
Ko ba gane ba? Da mun karanta maganin karfen da layar ta hana mu ai. Amma ita bindiga ba ruwanta da laya fit. Sai nuna babu. Sahabbai da yawa zaka ce in damalat jarhuhu wa mat. Sahabbai kana karanta sira, wani wani ya mutu, a ce ai ciwon da ya samu, miki da ya samu. Sa'ad bin Abi Waqqas da ya je Qadisiyya ya ki sauka daga doki, ya ki yaki. Mutane suna cewa jabuna jabuna Sa'ad, kai matsoraci ne. Sai ya zo ya kware cinye shi, kware ci, kun gani duk gyambo ce, bai gyambo ne, ban iya yaki. Inda akwai maganin ƙarfe, akwai wanda ya cancanta ya san maganin ƙarfe kamar Sa'ad bin Abi Waqqas, dan uwan Annabi. To ya ma za a rudi mutane da a yi a lankwasa ayoyin Qur'ani, a lankwasa su dan dai a yaudari mutane. Fihi ba'sun shadid, ba maganin ƙarfe. Shi yasa malam nan ana ta mai musu, sai ci a kawo ko a zo a yi ko. To sai na ji sai suka ce a wai shi malam ya sha maganin ƙarfin, in yanka za ta yanku. Kaji kuma ai bature ya maganin, ya yi magani. Shi sa Allah ya kawo su suka, domin akwai khurafat, addinin kanshi yana ta lulluɓe shi. Zuwan turawa sai ya kwashe wannan yanan, sai addini ya taso. Kuma kun san wutar daji, in an yi noma irin rani yanzu, in wuta ta zo ta kama daji, barna take yi ko gyara? Manoma su yi magana. Gyara take yi, domin duk wani kwaro da wasu abubuwa za ta kashe su. In an yi shuka sai kaga shuka ta fito, shi kanshi wannan tokan nan ita ma menene? Taki. To shine Allah ya muna da turawa. Malam ya sha faɗa, sun yi barna, la shakka sun yi barna sosai, amma kuma ba da niyyarsu ba sun yi gyara, ba da niyyarsu ba sun yi gyara. Gyaran da suka yi, malam ya ce da bature bai zo kasan nan ba, ko wa'azi ba za a iya yi ba. Zaman nan da muke muna wa'azi, da bature bai zo kasan nan ba, ba za ka iya ba. Domin shi malam abin da suka gani, sun je Maru, shi da Aminu Kano, Allah ji kansu. To ƙasar Sokoto gaba ɗaya ba a alwala, saboda ka in sun fito daga college suka shiga gari su yi sallan juma'a, sai su ga kowa na taimama. Ko da kimala ya sani, tunda ba Sokoto ne ya taso can ya sani. To amma ya karatu ya gane ba a yin sallah sai ba ruwa, ba a yin taimama sai ba ruwa. Shi ne ya yi da liman ya gaya mishi, ya nuna mishi, ya ce a'a, ya ƙi yadda. Sai malam ya ga abin da zai faru, bature principal na makarantar su je su nemi izinin shi su fara yin wata sallah a ciki, domin me? Bai yiwa ka bi mutum yana taimama kuma ka gaya mishi taimama nan tunda babu dalili sai ba ruwa, ya ƙi yadda, ba ka da iko kuma ka bi sallah, domin man sallah bi ghairu du'in fa huwa me a amidan fa huwa kafir. Wanda ya sallah ba alwala da gangan to kafiri ne. Shikenan malam je nemi izini wurin bature, ya ce ga abin da yake faruwa. Bature ba ruwan shi, ya ce shi ne ya ba su izini ku yi sallan ku a cikin makaranta. Da Malam Aminu Kano da malam da ɗalibai sai suna yin sallar juma'a a cikin makaranta, domin su je juma'a can ya buwaya. Liman ya ƙi yarda. Shikenan da suka tsira sallah a cikin makaranta, sai liman ya rubuta wasiƙa zuwa fadar sarkin musulmi, ga waɗansu malamai guda biyu masu fitina za su kawo fitina a cikin ƙasa, mufsiduna fil ard, sun fara yin juma'a a cikin makaranta. Shi kuma bature ya ba da izini. Wasiƙa ta kai wurin sarkin musulmi. Sarkin musulmi kuma da yake akwai turawa nan Lugard ɗin nan da kuke gani nan, Lugard Hall, ba sa iya yanke wani abu domin mulkin mallaka ne, indirect rule. Sai ya ce aka aiko wasiƙa zuwa turawa cewa ga wata matsala ta taso a Maru, wayansu malamai guda biyu suna sallah da ɗalibai a cikin makaranta ba tare da izini ba. Sai bature ya ce a kira sarakuna. Da aka zo mitin na sarakuna, aka buɗe fayil na malam da Aminu Kano cewa ga su suna alwala suna juma'a cikin makaranta. Shikenan sai bature yake tambaya, sai aka ci sa'a lokacin sarkin Kano na wannan zamanin yana da ilimi addini.
Sarkin Kano. Da aka buɗe, sai sarkin Kano ya ce, ai to ai haka ne, haka ne addinin, ba a taimama sai in babu ruwa. Sai bature ya ce, a haka ne? Ya ce haka ne cikin littattafai. To sai bature yanke hukunci, ya ce mai taimama ya yi taimama, mai alwala ya alwala shi. Fi sabilillahi. Wato ba da ban turawan nan ba, ko alwala ma wata nan kai sai an kashe ka, balle wa'azi. To kun ga wanda suke sallah ba alwala, to ya kenan? Turawa, lakum dinukum waliya din, me yayi? To shi kawo wannan yanci, shi kawo har yancin wannan abin da kuka gani har Izala ta fito, duk yancin ne fa. Amma kafin ta yi, kamar Ismail Idris masalan, Malam Ismail Idris nan Sultan Bello Primary School, nan ne makarantar mu. Wannan Sultan Bello Primary School nan muka yi, kuma malamin mu ne, Islamic teacher. Sai zo ya shiga soja. Da ya shiga soja kuma ɗalibin malam ne. Malam ya rubuta Al-Aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a, ya ce ya yi shi ne dan malamai kawai su ji, ba dan mutane su ji ba, domin ya san fitar mutane in ba su fahimci abu ba. Malamai ku ji ku gyara kafin mutane su yi karatu. Aka yi, aka yi, malam bai so a karanta shi ba, amma Ismail Idris da ya zo shi ya ɗauke shi ya fara wa'azi da shi kai wa alaniyatan, shi zuciyar shi kamar Umar bin Khattab, ba koyo.
Allah ya gafarta mishi.
Amin. Ya zo ya fara wannan wa'azi, shikenan wallahi sai da aka kama bawan Allah nan, yana sojan ma, sai da aka kama shi, malam yayi aka sake shi lokacin Shagari ya fito, sannan kuma ya ci gaba da wa'azin nan. Ya'ani gaskiya malam ya bashi kariya, ko baka ba? Kuma ganin malam ne ya tsaya da Jama'atu Izalatul Biɗa, ganin shi ne aka samu har aka yi rajista ɗinta lokacin Babangida, aka yi rajista ɗinta, aka bata rajista. Saboda haka kasu yi inkarin matsayin da malam ya yi. An zo an tambayi malam, an ce kai ɗan Izala ce? A'a, ni uban Izala ne, ba ɗanta ba, ubanta ne. Kuma Jama'atu ɗin nan da malam da Sardauna da su Abubakar Imam da su Ahmad Joda da su ga sunan dai permanent secretaries, lokacin in an kira su addini gaba ɗaya suke haɗuwa, suka haɗu suka kafa Jama'atu Nasril Islam. To da aka fara rikici tsakanin jama'a da Izala, Izala ai malaman Jama'atu ne dukansu. Mu nan muna Sardauna Memorial College ma mukan je jama'a ga ofishin malamai kafin a balle a rabu. Wannan maganar da nake yi da fatan insha Allah kuma a zo a ɗinke a haɗu. Kun fahimta? Ba wani abu ne mai nisa, za a iya ɗinkewa haɗu. Da Jama'atun da Izalatul Biɗa ai dukkan su jama'atu ne. Jama'atu Nasrul Islam, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatu Sunna, duk jama'atu ne. A ɗinke a haɗu. To da tafiya ta yi tafiya, sai jama'atu su ce malam, malam kuma shine chairman na abun nan kwamiti na zartarwa, Sardauna shine president, Sultan shine patron. Shikenan sai suka ce manyan jama'atu lokacin suka samu malam, malam, Izala na ta dame mu, kuma kana ɗaure musu gindi, ko dai ka bar Jama'atu ka riƙe izalarka, ko ka ƙyale Izala ka bar Jama'atu. Sai malam yana nan cikin waya stand, malam ya ce ba kwa jin ma ko kunya? Jama'atun nan daidai mu muka kafa ta, mu muka kafa Jama'atu, saboda kamar barin Jama'atu. Izala kuma ban barinta, domin yara ne ke kiran mutane zuwa ga Allah. Kun fahimta? Saboda haka lokaci yayi, an yi wayo, an gane ya kamata da Jama'atu Izalatul Biɗa da Jama'atu Nasrul Islam. Jama'atu Nasrul Islam legacy ne na su Sardauna su malam, bai kamata mu batta ta mutu ba. Da Jama'atu na da rai dan da ya kamata ta yi, irin malaman nan masu tashi suna yin abubuwa da ya saba, tuntuni za a yi maganin su. Domin me? Ta kawo dukan malamai, bai kamata a fita akan abin da yake addini ba. Domin an yi ittifaki a gaban sarkin musulmi Abubakar na uku, Allah ya gafarta mishi, mishi rahama. An yi ittifaki cewa a bar musulmai da littattafansu, kuma sufaye a bar su littattafansu, a bar sufaye da nasu, kar su saka a rediyo, kar su saka a masallatansu, su bar shi tunda abu ne na sirri, su bar shi a sirce. Amma abun musulmai irin su Akhdari, su Risala, su Al-mukhtasar shine za a yi wa'azi da shi, kuma littattafansu ne na fiqh. Kun ga da su da mu in mun taru akan wannan, shin za a yi fada? Ba za a yi fada ba. Allah shirya da mu. To ga Dr. Sadiq, Dr. Sadiq ko sadaka a kayan sawa na mata iyaye marayu da mutane 50, yana so malam ya sa shi cikin addu'a. To Allah na mutane 50, Allah ya sa Allah ya karɓi wannan sadaka da yi, ya mishi albarka dukiyar shi, kuma ya biya mishi bukatun shi na alheri duka. Yawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan tambaya ne guda biyu, ɗaya duka dai kan zakka ne. Yana cewa zakkan fidda kai daga yaushe ne zuwa yaushe kamata a cire?
Kafin a yi maganar zakar fidda kai, wani bawan Allah ya ce mun an fara yi ma mutane wa'azin cewa in idi ya zo daidai da ranar Juma'a, cewa an samu hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke cewa in idi biyu suka haɗu, wato sallan idi da Juma'a, cewa kada mutum ya zaɓi in yana so ya zo Juma'a, in bai so ya bar Juma'a. In ya zo idi, in yana so ya zo Juma'a, in yana so ya bar Juma'a, cewa an samu hadisi. Ba wai babu hadisin ba ne, akwai shi. Har Usman bin Affan shi ma duk akwai shi, amma ba su fahimci hadisin ba. Shin akwai mutanen da za a koya wa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da malaman Madina? Muna da fuqaha sab'a, su su kawo muna ma faqihin wahid a cikin tabi'ansu da suke bi. Mu muna da sab'a, ko ba ku jana ta fuqaha sab'a ba? To su su kawo ɗaya ma suna da shi. Ana magana mutanen al'awali lokacin Madina, iya kun ga masallacin Madina Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu haka iyakan garin Madinan kenan. Tana da kamar yadda Kaduna take da Rigacikun, take da irin ƙauyuka na gefe ɗin nan. Mutanen awali to dukkansu ba sa yin idi, dukkansu in idi ya zo sai su zo Madina. Sai ya faru cewa idi ya zo da Juma'a, su a can ba sa Juma'a don ba su cika sharuɗan Juma'a ba. Ba su cika sharuɗan Juma'a ba. Kuma a Madina kaɗai ake sallan Juma'a. Saboda haka su azahar suke yi. Sai Juma'a ta zo daidai da idi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya huɗu ba sai ya ce mutanen awali, mutanen da suka zo idi, wanda suka yi idi ba sai sun dawo Juma'a ba, su koma garinsu. Shikenan magana fa. An kayyade shi da mutanen awali. Amma su da akwai ruwaito, ana ruwaito majzu hadisi a gutsire shi nan, wani lokaci a gutsire shi nan, sai su ɗauki wanda aka ɗan gutsire wurin maganan cewa mutanen awali ne, sai su suke mutanen kowa da kowa. A'a, ba na kowa da kowa ba ne. Ya za a yi sallah mustahabbi ko sunna mu'akkada ta goge farilla kuma ba a lokacin farillan ba? Domin sallar Juma'a badal ce ta azhar, sai zawali ake yin ta. Saboda haka wanda ya zo Juma'a kuma ya sake zuwa ya yi me? Wanda ya idi ya sake zuwa ya Juma'a, domin Juma'a bata faɗi a kan shi ba. Har in ya zama la mahalata, dole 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 sai ɗaya zai ɗauka tak, ko don rashin lafiya ko don tafiya. A in ya zama la mahalata to ya Juma'a, domin ita ce me? Ita ce wajiban. Wani kuma ya ce mun a cikin malaman mu akwai wanda ke cewa wai da in kama baka zo Juma'a ba ma ko azhar ba za ka yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yani mufsiduna fil ard. Wallahi ku kiyaye wayannan malamai, ko da suna ikirarin sunna, suna ɗauko guba suna sakawa cikin sunna. Allah shirya da mu. To me wannan?
Eh, maganan zakkan fidda kai ya ce yaushe ne za, yaushe zuwa yaushe za a ake cire?
Zakatul fitr tana wajaba daga fitowar alfijiri. Ta zama wajibi mutum ya fitar da ita kafin ya je sallah. Amma ya halatta kwana ɗaya ko kwana biyu ya fitar da ita ga wanda ba zai ci ba, domin zakatul fitr hikima cikin shi shine ranar sallah ba a son wani fakiri ya zo yana yunwa, domin ranar farin cikin musulmai ne.
Malam, wasu sukan yi kan maganar Zakkan fidda kai ɗin nan, sukan cire kafin kamar ranar 29 haka, su da daddare sai su cire, wai da hujjan cewa shi mabukaci gwanda a bashi da wuri saboda ya sarrafa abincin, kan ya sarrafa shi.
A bashi me?
Ya yi su fitar bayan.
Ya gyara kamar ya yi surfe, ya yi wasu abubuwa, amma ba zai ci ba sai ran Idi.
Ba zai yi tuwon ba.
Wanda ya ba mutum zakatul fitr a wayannan kwanaki, ya san kuma yana da buƙata zai cinye kafin ran Idi, zakatul fitr ɗin shi ba ta yi ba.
Wanda ya ba shi ba ta yi ba.
To Allah ya taimaka.
In ka san mutum yana da irin wannan buƙata, to ka ajiye a wurinka, ranar Idi ka bashi. Allah ya shirya da mu.
Kawo 1,500 akan a sa a masallaci ba masa addu'a. Ɗaya tambaya ma
bari sai Allah ya saka musu alheri, Allah ya musu albarka a dukiyarsu, kuma Allah ya gafarta ma uwaye.
Amin. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمة للعباد, yurmuki maccuɓe ceniiɗo. قال الله تعالى: ورحمتي وسعت كل شيء. Yurmuki am ki heɓi ko moye, ki feecini dow ko moye. Sey Allah Laamiiɗo wi: فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. Mi windayki dow ɓen ɗon hulayɓe yam, rokkayɓe asagar, nuɗɗinayɓe e aayaaji am. وروى البخاري من حديث أبي هريرة قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, o wi mi nani lilaaɗo wi'a: جعل الله الرحمة 100 جزء فأمسك عنده 99 جزءا. Allah Laamiiɗo waɗi yurmuki nokkuure 99. Sey o jogi 99, o woori gootum tan, o jippinoyi ɗum ɓaawo leydi. وأنزل في الأرض جزءا, o jippinoyi nokkuure wayri ɓaawo leydi, واحدة wayri. فمن ذلك الجزء, dow nde nokkuure, يتراحم الخلق, ummaatoore yurmata hakkunde maɓɓe. حتى ترفع الفرس خافرها عن ولدها خشية أن تصيبها. Ino on har puccu siɓoto holcere muɗum dow ɓinngel muɗum ton ngu yaaɓa ngel gi yurmuki. فإذا نريد أن يتغمدنا الله برحمة فلنرحم الناس. To en ɗon ngiɗi ceniiɗo maɓɓa en e yurmuki muɗum, to enen ma jurmen ummaatoore. ففي الحديث عن عبد الله بن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, lilaaɗo wi: الراحمون, yurmooɓe, يرحمهم الرحمن, ceniiɗo ɗon yurma ɓe. Sey o wi: ارحموا من في الأرض, jurmon ɓe ɓaawo leydi, يرحمكم من في السماء, gonɗo dow no yurmay on. الرحم شجرة, e wakki lekki, من الرحمن, daga ceniiɗo. فمن وصلها, ko moye jokki ɗum, وصله الله, ceniiɗo no jokkay ɗum e mbarjaari. ومن قطعها, ko moye taƴi ɗum, قطعه الله, ceniiɗo no taƴay mo daga mbarjaari makko. روى أبو داود والترمذي وروى البخاري في الأدب المفرد عن عبد الله بن عمرو بن العاص عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, lilaaɗo ɓesdi wiiki: ارحموا, njurme ummaatoore, تراحموا, ceniiɗo no yurmay on. واغفروا, njaafe dow gaɗanɗo on aybe, يغفر الله لكم, ceniiɗo no yaafanto on. ويل, o wi yangitinki ɗo للأعقاب القول, to ɓe kaala kaccuka. ويل للمصلين الذين يصرون على ما فعلوا وهم يعلمون. Yangitinki ɗon to ɓen ɗo hon tirjotooɓe dow ko ɓe kuwata kalluɗum, kuma e ɓe ɗon anndi. فعلينا, e ɗum dow men, أن نعامل الخلق بالرفق, jogoɗen ummaatoore e yurmuki, والرفق والرحمة, e yurmuki. Ɗo mi daroto, so ta ceniiɗo yaari en jaango. Allah windana en mbarjaari, Allah waɗan laatoɗen ɓe yurmayɓe banndiraaɓe meɗen e koye meɗen. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wa alaikum assalam.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا.
آمين.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
آمين.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.